A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon barkanmu da sake saduwa da ku a daidai irin wannan lokaci a cikin wannan rana mai albarka. A cikin shirin namu mai taken hijabi, idan dai masu kallon mu suna bibiyan mu za mu ji cewa malamin ta koro mana bayanoni da dama dangane da abin da ya shafi hijabi. Sannan ta kakkawo mana malamai a lugance ya aka fassara hijabi, sannan a istilahin shi ya yake. Sannan kuma malamin ta yi bayani akan cewa shi hijabi kamar wani abu ne ƙwaya biyu, akwai hijabi na zahiri, akwai hijabi na baɗini. Yanda malaman kuma ta ƙare mana, idan kun bibiye mu a zaman da ya gabata, ta faro mana shimfiɗa ne akan cewa akan waɗansu ayoyi da suka yi magana akan hijabi, sai ta ce kafin ta shiga waɗannan ayoyin kai tsaye akwai wasu ayoyi da suka yi shimfiɗa dangane da abin da ya shafi hijabi, wanda ta kawo mana shimfiɗin waɗannan ayoyin za ta shiga mana cikin maganar hijabin kenan, ko kuma in ce tana kan bayanin shi waɗannan shimfiɗoɗin ayoyin kenan, sai kuma lokaci ya mana halinsa insha Allahu. Yau za mu je ga babban malaman namu dai ina ƙara tunatar mu cewa a tare da ni akwai malama Shafa'atu Amin. Za mu je ga malaman namu mu ji wane abubuwa take ɗauka mana da su. Malama, barka da zuwa, mu ne muku fatan alkhairi.
Barka dai, assalamu alaikum warahmatullahi.
A malama, a zaman da yaka gabata kin koro mana wasu ayoyi ne da suke shimfiɗa akan maganan hijabi, sai dai kuma kina cikin bayanin su kenan sai lokaci yayi mana halinsa. Ban sani ba ko za a ɗan ma masu kallon mu shimfiɗa waɗanda ba su kalla ba ma su fahimta ina mun sa gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا من خزائن علومك برحمتك يا أرحم الراحمين. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
Ilahi amin. Na'am.
To, kamar yadda muka yi bayani a shirin da ya gabata, mun fara kawo ayoyin Alƙur'ani da suke magana a kai.
Na'am.
Muka ce akwai ayoyi a cikin surori biyu a Alƙur'ani.
Na'am.
Muka ce akwai a cikin Suratul Ahzab, a Suratul Nur farko akwai ayoyi, akwai kuma a Suratul Ahzab.
Na'am. Eh. Na'am.
Sai muka fara da ayoyin da suka zo a cikin Suratul Nur.
Na'am.
So su ayoyin da suka zo a cikin Suratul Nur, akwai ayoyin da suka hijabi magana akan hijabi kai tsaye.
Na'am.
Akwai kuma ayoyin da suke shimfiɗa ne akan hijabi.
Na'am.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ayoyin da suke shimfiɗa ya haɗe su da ayoyin hijabi.
Na'am.
To sai mu ma muna da buƙatan waɗannan shimfiɗa.
Eh, shimfiɗa ɗin. Na'am.
Muna da buƙatan waɗannan ayoyin da suke shimfiɗa akan hijabi, sannan kuma mu tafi akan ayoyin hijabin kai tsaye.
Inda suka Na'am.
To mun kawo ayoyi, muna cikin bayanin ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mm.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha.
Na'am. Ala ahliha. Na'am.
Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun.
Na'am.
To wannan ayan yana bayani ne akan cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku shiga gidajen da ba gidajenku ba, har sai kun nemi izinin masu gidan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma in kuka yi haka shi ne mafi alkhairi gare ku.
Na'am.
To Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana wannan ayan ne domin dokokin da Musulunci ya sanya ya zama muna kiyaye su.
Na'am.
Mun yi magana cewa a zamanin jahiliya sun kasance ba sa kiyaye wannan doka na shiga gida na mutane.
Eh. Na'am.
Za su shiga ne lokacin da suka ga dama, su fita lokacin da suka ga dama.
Eh. Na'am.
Babu wannan hijabin, ma'ana babu wannan neman izinin da za su yi kafin su shiga gida.
Hijabi. Eh.
Har ma suna ganin cewa wanda ya nemi izini, wanda ya ce dole ka nemi izininsa, kaman ka walaƙanta shi ne.
Na'am. Eh. Su nemi izininsa. Na'am.
To mun kawo cewa da addinin Musulunci mai rahama ya zo ya nuna mana cewa a'a, wannan ba tsari ba ne.
Eh. Na'am.
Dole duk gidan da ka san ba gidanka ba ne, sai ka nemi izini kafin ka shiga.
Eh. Na'am.
To kuma muka ce ita wannan ayan ta neman izini ta ƙunshi abubuwa kaman da yawa.
Eh.
Daga cikin abubuwan akwai na farko akwai kare mutunci.
Eh. Na'am.
Idan ya zama za mu shiga gidan mutane mun nemi izininsu, tunda ba mu san halin da mutum yake ciki ba, to kaman mutuncinsa mun kare masa shi.
Eh. Da suke ciki ba, na'am.
Da halin da yake ciki ma zai maza ya gyara kafin wannan baƙon ya shiga gidansa.
Eh. Eh, kafin ya baka izini ka shigo. Na'am.
Sannan muka ce a ciki akwai maganan hijabi ɗin, saboda ita mace an ce ko da yaushe ta sanya hijabi ga wanda ba muharraminta ba.
Eh. Na'am.
To in ya kasance an nemi izini kafin a shiga gida, ba za a ganta babu wannan hijabin ba.
Eh. Hijabin ba, na'am.
Za ta yi sauri ta kintsa jikinta ta sa hijabin saboda wani wanda bai kamata ya ganta ba ne zai shigo.
Eh.
To wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya sa Allah ya ce kada ku shiga sai kun nemi izini, sai kun nemi yardan masu gida.
Eh. Na'am. Na'am.
To abu na biyu, idan muka duba za mu ga cewa ayan tana magana ne, tana mana bayani akan cewa shi fa kowane ɗan adam yana da wata sirri a gidansa wanda baya so wani ya tsinkaye ga wannan sirrin, ma'ana ya san wannan sirrin.
Na'am. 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 Eh. Eh.
Kowane ɗan adam akwai wani abu da yake da shi a gidansa baya so, ba kowa ne yake so ya sani ba.
Eh.
Shi yasa ma yake da gidan.
Mm. Wannan tsakaninsa ne da Ubangijinsa.
Yauwa, tsakaninsa ne da Ubangijinsa ko kuma tsakaninsa ne da iyalinsa, wannan dai wani sirri ne na gidan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kowa sirrin gidansa baya so kowa ya zo ya san wannan sirrin.
Eh. Eh.
To yana daga cikin amfanin yin sallaman kenan.
Na'am.
Wannan sirrin da ƙila yana ɓoyewa, ƙila duk duniya ba wanda ya sani sai iyalin shi, sai Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Eh.
To bai so wani nashi ya sani, ko abokinsa ne na ƙud da ƙud, bai da hakkin ya zo.
Na'am. Eh. Wani hatta mahaifansa ma.
Yauwa, akwai wani sirri wanda shi kanshi shi kaɗai yake so wannan sirrin ya wanzu gare shi, baya so wani ya zo ya tsinkaye ga wannan sirrin bare har ya san shi.
Na'am. Na'am.
Ƙila wannan zai iya zubar masa da mutunci ko kuma ƙimarsa ko wani abu mai kama da haka.
Na'am. Eh.
To idan ya zama an yi sallama ɗin, duk wannan abun ba zai faru ba.
Na'am. Eh.
Baka san halin da mutum ke ciki ba, ya kikkintsa ya gyaggyara, baka san ya yake ba, ka dai shiga ka same shi yanda ya kamata saboda an nemi izini kafin a shiga gidan.
Eh. Eh. Eh, na'am. Na'am.
To wannan yana da matuƙar muhimmanci a addinin Musulunci, shi yasa ma addinin ya kawo mana cewa dole ne, dole ne idan za mu shiga mu nemi izini.
Na'am.
Ita mace in tana nan ta yi maza ta kintsa jikinta ta sa hijabi.
Mm.
To za mu ga cewa yana shimfiɗa ne akan hijabi ɗin. Duk da bai yi maganan kai tsaye ba, amma muka duba za mu ga cewa eh lallai tunda an ce mace dama ta kiyaye kanta, ta kiyaye hijabi, to za mu ga cewa shi ma wannan ayan yana kare mutuncin 'ya macen ne.
Na'am. Eh. Eh. Na'am. Ayan shimfiɗa ce. Na'am, eh.
Saboda ita mace a gidanta tana da sirrikanta.
Yana kare mutuncin ahalin gida.
Yauwa, duka gidan ma yana kare mutuncinsu idan mutum ya zama ya yi sallama.
Na'am. Eh. Na'am.
Shi yasa ma muka ce ba wai ya ƙunshi ma mace kaɗai ba ne ba ayan.
Eh. Eh.
Kowa da kowa ne, ba wai ma sai dole gidan da mace ke ciki ba.
Na'am. Eh.
Zai iya yiwuwa babu mace a gidan, amma kuma akwai wani sirri na mai gidan wanda shi shi kaɗai ya sani, bai so wani ya tsinkaye ga wannan sirrin.
Eh. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Ko kuma wani yanayi da ƙila baya son wasu kuma addini bai ba da daman ka gan shi cikin wannan yanayin ba.
Ko kuma, yauwa, na'am, bai ba da dama ba, ƙwarai
Sai aka ce to ku nemi izini kar ku faɗa ga kun ga kenan ƙila zunubi ko wani abu makamantan wannan.
sosai. Mm, yauwa sosai.
In ka nema izini shi kuma zai gyara sai ya zama an kiyaye shi kansa addini.
Mm, sai ya zama an kiyaye an baka.
Na'am.
Shi ya sa ma Allah ya kawo ayan yake cewa hatta tasta'anisu, har sai su waɗannan ma'abota gidan sun muku maraba.
Mm. Na'am. Sun amsa. Na'am.
Isti'nas kamar a ce mutum yana maka maraba da zuwa, ba ma daga wai sallaman ba ka shiga.
Eh. Eh.
A'a, sai ma ya ce maka shigo.
Na'am.
Duk dai wata siga da zai zama ya baka dama ne na ka shigo.
Mm. Eh. Da ka shigo wannan gida.
Ba ya ce maka ka tsaya misali, ko kuma dai ya maka wata sigan da bai kamata ka shiga ba, sai ka dakata hatta tasta'anisu, har sai ya maka maraba.
Eh. Eh. Sai ya baka. Na'am.
Ko dai ya buɗe maka ƙofa ko ya ce shigo, duk dai wani alaman da zai nuna yi maka maraba ne da ka shigo.
Na'am.
To sannan ka shiga.
Eh.
Saboda mene? Saboda kiyaye mutunci.
Mm.
Shi addinin Musulunci ya nuna mana wannan cewa yana daga cikin kiyaye mutuncin ɗan adam.
Na'am.
Sannan kuma shi hanyoyin neman izini, kamar a ce yi ma mutum sallama, yana da hanyoyi da dama.
Eh. Na'am.
Kamar misali ya zo zai iya yin sallama, salamu alaikum.
Eh.
To akwai hadisai da manzo ya kawo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana mana magana akan neman izini, yana da hanyoyi da dama.
Mm. Wasallam. Na'am. Na'am.
Mutum duk dai alaman da zai nuna cewa wannan yayi ne yana neman izinin shiga.
Na'am.
Zai iya ya ce abin da ya fi kyau shine ya yi Zikirin Allah.
Na'am.
Kaman ya ce subhanallah, ya zo ya tsaya a ƙofar gidan misali ya ce subhanallah, ma'abota gidan su ba shi izini ya shigo, ko kuma ya zo ƙofar gidan ya ce ya Allah, ya Allah, ko kuma ya ce salamu alaikum.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Eh.
Duk dai wata siga ya danganta da yanayin waje da kuma society da mutum yake rayuwa.
Na'am. Eh. Waje. Na'am. Na'am. Eh, kenan duk abin da suke amfani da shi kai ma za ka iya yin amfani da shi.
Na'am, za ka iya amfani da shi.
Eh.
Ba dole sai kazan nan za ka ce ko kaza ba.
Eh. Eh, da zai zamto cewa ƙila ba su amfani da zikirin Allah, ƙila wata ƙararrawa ne in ka je shiga gidan ga ta nan a maƙale sai ka buga sai a gane cewa kana neman izini ne.
Yauwa, yauwa za ka buga. Yauwa, ko yauwa ko wani sauti ko wani siga.
Eh.
Duk yanda wajen yake dai almuhim dai mutanen su su fahimci cewa wannan alama ce ta neman izini.
Mm. Eh. Eh.
Ko ka ce ya Allah, ya Allah ɗin in haka suke cewa, in ka ce salamu alaikum
Mm. Don mu mun shiga wajen da shi sai ka jefa dutse ne ma sai ya ba su isharar cewa eh, akwai wani da yake buƙatan ya shigo wajen.
sai ya ba su, yauwa to ya shigo, yauwa to ya danganta dama da yanayin inda kake zama ne.
Mm.
Duk wata siga da za ka yi cewa eh wannan ina nufin neman izini ne, to za ka iya yin shi domin ahalin wannan gida su baka izini, sannan kuma in suka baka izini sai ka shiga.
Na'am. Eh, eh. Eh, so. Na'am. Na'am.
Akwai a zamanin Manzo Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam akwai wani bawan Allah da ya ji wannan ayan ta sauka na neman izini, to sai yana mamaki, sai ya zo wajen Manzo Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam yake tambayansa, ya Manzo, an ce dole ne duk gidan da za ka shiga sai ka nemi izini?
Na'am. Eh. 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 Mm. Mm.
Ya ce eh.
Eh.
Ya ce yanzu duk gidan da zan shiga sai na nemi izini? Ya ce eh. Ya ce hatta gidan mahaifiyata?
Na'am. Eh.
Ya ce masa eh. Ya ce ah, to saboda mene zan shiga gidan mahaifiyata in nemi izini?
Eh. Tiyata. Na'am.
Ko kuma gidan wata misali ƙanwarsa ce wacce ya halasta ya ganta ba hijabi, ya ce me yasa dole sai na nemi izini?
Eh. Eh. Sai ya nema izini. Na'am.
Sai Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ai kowane gida yana da nasa sirrin.
Eh. Na'am.
Ko da gidan mahaifiyarka ce, za ka so ka je ka ga mahaifiyarka a wani yanayi misali, ko misali ƙila tana shirin sa kaya ko wani dai yanayi wanda shi ɗan bai kamata ya ganta ba.
Mm. Eh. Eh. Yauwa, eh.
Za ka so ka je ka ganta a wannan yanayin? Sai ya ce Manzo a'a.
Na'am. Eh.
Sai ya ce to kaga kenan kana da buƙatan kai ma ko ɗakin gidan mahaifiyarka ce za ka shiga gidanta sai ka nemi izini.
Eh. Na'am.
Za ka iya neman izini ka ce wane ne ya shigo misali, ko in shigo, ko da mahaifiyarka ce kuwa.
Eh. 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 Na'am.
To mun ga kenan kowane mutum a rayuwa yana da nasa sirrin, hatta mahaifiya ba zai faɗa mata kai tsaye ba.
Mm. Na'am. Eh.
Dole sai ya nemi izininta sannan ya shiga.
To malama, kamar dai yadda kuna bayani kan izinin nan ne wancan zaman kun fara ɗan taɓo mana tsokaci akan cewa gidajen da suke ƙila ko tun da zamanin jahiliya ga yanda suke yin gida, ga kuma yanzu yanda yanayi ya canja, ƙila ci gaba ya zo ko kuma ma an canza yanayin waɗancan gine-ginen gaba.
Na'am. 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 Na'am.
To ga kuma mu yanzu har yanzu wani wuraren za mu ga cewa su ba sa gida kamil, ƙila ma wasu ɗakuna ne kawai suke yi ko kuma wani abu ne suke sawa su zagaye shi, sai su zama cewa sun ɗauki wannan wurin a matsayin mahallinsu ne na rayuwa.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To su kuma ya za a yi da su wajen neman shi wannan izinin?
Izini.
Shin ya shafe su ko a'a su yanzu an cire su a cikin wanda za a neman musu izini?
Mm. Mm. A'a, ai kamar yadda muka fara bayani cewa dukansu ya shafe su.
Mm.
Ko lokacin da addinin Musulunci ya zo ya sanya wa Larabawa wannan dokan, gidajensu yana nan a yanda yake, ba su rushe sun canza shi ba.
Na'am. Eh. Eh.
Shi za mu ga cewa wasu ƙauyaku an zagaye waje da kara, amma bukka-bukka ce ko ɗakuna-ɗakuna wanda kuma ƙila ba abin da ya haɗa su alaƙa ta jini wa'annan mutanen da suke rayuwa a wajen, amma ɗakuna-ɗakuna ne a nan.
Mm. An zagaye su, eh. Mm. Na'am. Eh. Suke rayuwa, eh. Mm.
To a wannan yanayin idan za mu nemi izini, idan mun shiga cikin wannan ainihin ƙauyen, ɗakin da za mu shiga ne za mu nemi izini.
Na'am. Mm. Eh. Eh. Na'am.
Sai ya zama cewa ɗakin ne gida, saboda a wannan yanayin za mu ga cewa al'umma ne mabambanta a zaune a gurin.
Eh. Eh.
Ba su haɗa alaƙa ta jini ba, dukansu bai kamata su ga junansu ba.
Eh. Ko kuma ma ko da sun haɗa alaƙa ta jini amma ba muharramai ba ne.
Yauwa, amma ba muharramai ba, bai halasta su gansu ba.
Na'am.
To a wannan lokacin sai ya zama cewa idan za a shiga ɗaki ne za a nemi izini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda duk abin da mutum zai yi wanda bai so a gani ko wanda bai kamata ba, za mu ga cewa a wannan ɗakin zai yi.
Eh. Eh.
Kasantuwan mene cewa yana rayuwa ne da mutane da yawa. Ba zai yi wani abin da bai kamata ba a wajen ɗakin.
Na'am. Na'am.
To wannan bait a nan sai ya zama mun ɗauke shi a wannan ɗakin ne bait.
Na'am.
Ko a ƙauyakunmu yanzu misali za mu ga cewa akwai irin wannan.
Na'am.
Gidaje ne haka da kara an zagaye su, amma kuma a cikin wannan zagayen akwai ɗaki, ɗaki, ɗaki.
Eh. Na'am.
Za mu ga cewa to wannan ɗakunan su ne za mu ɗauke su gidaje in akwai irinsu a wannan zamanin.
Eh. Na'am. Ko kuma akwai wanda za mu ga cewa sai dai ƙila daga bayan wajen ɗakin ƙila akwai wani shikilin abun nan da zai baka cewa in ka wuce wannan wajen za ka shiga cikin wannan gida ɗin ko cikin wannan wajen da suke rayuwa. Ƙila in dai baka wuce wannan ba to ba za ka gansu daga waje ba. To kuma a cikin nan ɗin za mu ga cewa sukan ɗan saki jiki tun da yau da gobe an saba rayuwa ake a nan. To su ya za a yi musu izini? Shin za ka wuce wannan wajen tun da bai kai ɗaki ba ko a'a za ka tsaya daga bayan nan ne sai ka nema musu izini?
Yawwa, to a nan duk inda mutum ya sani a al'adance wannan wajen idan na wuce, na wuce iyakan wajen sallama.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
A al'adance za mu ga cewa wannan gidan wanda inda suka zagaye ɗin nan ƙila suna nufin daga ka shiga wannan ka wuce da katangarsu, ka shiga wajensu.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
To za mu duba da yanayin waje ne.
Na'am.
Idan wannan yana nufin katanga ne tsakanin gidansu da wasu kar su gansu, to a bayan wajen za mu tsaya mu nemi izini.
Eh. Na'am.
Zai yiwu saboda ta cikin wajen in mun shiga ƙila mace ce ba hijabi tana aikinta saboda ƙila sai an yi sallama za a shigo mata.
Eh, tana aiki. Na'am.
To wannan yanayin dole sai mun yi sallama kafin mu faɗa tsakanin wannan katangan da ya raba su.
Mm. Na'am.
Idan kuma a'a an kewaye waje da kara ne misali haka ciki akwai ɗakuna ɗakuna, to kowace mace a ɗakinta take yin abubuwan da ba ta so wani ya gani.
Eh. Eh.
To kafin mu shiga wannan ɗakin sai mu sallama mu nemi izini.
Eh. Mu nema izini. Na'am.
Ya danganta da yanayin wajen. To amma a zamanin nan namu na yanzu da aka ci gaba za mu ga cewa gini ne sosai za a yi shi da katanga a zagaye ciki a yi ɗakuna, shi ne gida.
Na'am. Eh. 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 Na'am. Eh.
Zai zama an yi ƙofa a ta waje an rufe.
Eh. Eh.
Sai ya zama duk wanda zai shiga sai ya ƙwanƙwasa wannan ƙofan sannan a ba shi izini sai ya shiga.
Sai ya ƙwanƙwasa wannan ƙofa, eh. Sai ya shiga. Mm.
To wannan mun ga cewa kenan ba za mu wuce wannan ƙofa ɗin ba.
Eh.
Dole za mu tsaya a bayan ƙofa mu nemi izini, mu yi sallama su ba mu izini sai mu shiga.
Bayan ƙofa. Mm. Na'am. Na'am.
Ya danganta da yanayin yadda aka ɗauki gidan ne. To amma yanzu yawanci ma an fi ga wannan wanda za a yi ƙofa, a yi ɗakuna a ciki a rufe.
Na'am. Za a yi ƙofa a rufe shi gaba ɗaya. Na'am.
To amma lal'asaf wani lokaci za mu gani a zamanin nan namu na yanzu har a cikin biranen wasu gidajen kawai a buɗe suke.
Eh. Eh. Eh.
Kowa ya zo ya shiga kamar wancan zamanin na jahiliyya.
Mm. Eh.
Ba sa kiyaye,
Ko kuma ma dai da ƙofa amma sai zama daga gari ya waye za a bar ta a buɗe zuwa dare.
yawwa, za a bar ta a buɗe kowa zai iya shiga.
Eh.
To wannan mutum wanda shi ya riga ya san hukunce-hukuncen addini ko da irin wannan gidan ba zai riƙa faɗa musu kai tsaye ba ko da ya ga su haka suke yi.
Eh. Eh. Mhm.
Dole shi zai kiyaye hukuncin dokar da ta hau kansa kafin ya shiga dole ya sallama da duk wani abin da zai nuna alamun yana so ya shigo sai ya shiga.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Saboda har yanzu a zamaninmu akwai gidaje irin haka.
Eh. Eh. Ai daman kaman malama ma ina kaman dan mun bar al'adunmu ne.
Na'am.
In muka duba lokacin da muka taso ƙila muna 'yan ƙananu, lokacin al'ada za ki ga idan baƙo ya zo namiji kana zaune a waje kana wasa ko kuma yaran da suke zaune a waje su ake turawa su ce ka je ka ce malam wane ya zo ko kuma malam wane na sallama ko kuma ka je ka tura ka ce mahaifinka ya zo.
Yawwa. Mm. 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 Yawwa, a ce ya zo. Mm. Eh.
Za mu ga da suna kiyaye wannan abun amma zamani da ya zo ya zo ne sai ya zama kawai an saki waɗannan al'adun sai a kama wasu abubuwan da ba su, yauwa, eh.
Yawwa. To wannan za mu ga abu ne mai kyau. Eh. Yawwa. Wasu al'adu da ba su dace ba. Kamar yanzu misali, kina da ɗa namiji babba ya zama marhalan ya zama baligi sai ya zama yana da abokai.
Mm. Mumayyiz, na'am. Eh.
To za ki ga a zamanin nan namu na yanzu wai abokan su ba za su nemi izini ba.
Mm. Su ma, eh, tunda sun ɗauke ki kamar mahaifiyarsu ne.
Yawwa, kamar mahaifiya sun zama ya zama gida wajensu za su zo su ci abinci su yi sallama ba za ma su yi sallaman ba su shigo sanda suka ga dama kawai gidan abokinsu ne ai gidansu ne.
Mm. Gidansu. Mm. Na'am. Eh. Mm. Gidansu ne. Na'am.
To wannan babban kuskure ne saboda shi shari'ar musulunci ya ce mana ga yanda za mu yi.
Mm. Eh.
Dole ne mu bi dokan musulunci.
Na'am.
Ta yanda in mun karya wannan dokan zai zama mun saɓa ma koyarwan addinin musulunci.
Na'am.
Na'am.
Kenan su a nan wajen wannan dai a matsayin mahaifiyarsu, tunda mahaifiyar abokinsu ne yana nan a wajensu, amma kuma musulunci ya ce doka ita ce ita ba muharramarsu ba ne, shine a kiyaye doka, a nemi izini a kafin a shiga wajenta.
Yauwa, yauwa, amma kuma ƙa'idan, yauwa, sosai. Mm. Kafin a shiga. Mm, sosai.
Na'am. To ke
Ba a hana a shiga a je a gaishe ta ba, a ci abincin, duk abin da za a yi na abokantaka, an zama, yauwa, amma kuma ba zai hana a bi dokan musulunci ba.
eh, eh, tunda an zama ɗaya. Na'am. Musulunci ba. Na'am.
Dole sai an mata magana za a shigo ta sanya hijabi su shigo.
Eh, na'am. Eh.
Wannan dole ne mu kiyaye shi a cikin addini.
Na'am. Za mu ga ma kamar mutanen da suke kiya za ki ga cewa tun yaran sun taso su ma sun sani.
Mm, yauwa, su ma sun sani.
Kamar mahaifiyar ita ta sani, su ma yaran sun sani, za ki ga sun maƙale daga bayan ƙofa suna cewa za su shigo.
Mm, yauwa,
Ko kuma ma ki ji suna magana ku sa hijabi ga mu nan za mu shigo.
yauwa, eh,
Ko ita mahaifiyar ta ce a ku tsaya daga waje ba na son na sa hijabi yanzu ƙila zai takura mun, ku tsaya daga waje in na gama abin da zan yi zan fita in ba ku wajen.
yauwa, ku yi hiranku. Yauwa, ko kuma shi ma in ya sani dama mahaifiya ta koya masa in abokanka za su shigo za ka mun magana in sa hijabi, to shi kanshi da kanshi zai musu magana ya ce ku tsaya sai wannan sai mahaifiyata ta sa hijabi.
Na'am. Eh, eh, za ka mun magana. Eh, na'am. Eh. Tunda za mu ga cewa ko ba mu koma ɓangaren addini ba, za mu ga cewa al'adance wata mace ne da suke jin nauyinta, wanda ƙila da za ta ganta a wannan yanayi ma shi da kanshi za ka ga ya kau da fuska ba zai iya gani ba, saboda yana kallonta a matsayin mahaifiyarsa yake kallonta.
Mm, eh, sosai. Ba za su ji daɗi ba. Mm, sosai, sosai, sosai.
To kuma ga addinin musulunci shi ma sai ya zo ya ƙara mana da nashi bayanonin.
Sai ya zo ya kawo mana, yauwa, sai ya ce mana a'a, dole ne sai sun sanya hijabi, sai ta sanya hijabi tunda bai kamata su ganta ba sannan su ganta.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To wannan addinin musulunci ya kawo mana shi, shi yasa ma ya ce zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun.
Na'am. Na'am.
Wannan yin hakan shine yafi alkhairi a gare ku.
Shi ne yafi alkhairi a gare ku. Na'am.
Ku sanya hijabi, ku kiyaye doka, ku nemi izini in za ku shiga gidan mutane saboda kada ku gansu a halin da ba sa so ku gansu.
Mm. Na'am. Ba sa so. Na'am.
To idan kuka yi haka shine mafi alkhairi gare ku, shine mafi zama alkhairi gare ku.
Eh. Na'am. Na'am.
To idan kuka yi haka zai zamo kun wa'aztu, ma'ana kun kiyaye dokokin Allah, kun bi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana da mu bi.
Eh. Kun kiyaye dokokin Allah. Na'am.
To za mu ga cewa wannan aya ce ta zo amma ba ta yi magana kan hijabin kai tsaye ba, amma kuma idan muka duba za mu ga shimfiɗa ce a kan hijabi.
Mm. Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Allah ya haɗe ta da ayoyin hijabi.
Eh. Na'am.
Za mu ga cewa yana maganan kiyaye mutunci, dama macen me yasa aka sa ta sa hijabi?
Mm. Hijabi.
Saboda ta kiyaye mutuncinta, kada wani wanda ba muharraminta ba bai kamata ya ganta ba ya ganta.
Mutuncinta. Na'am.
To wannan shi.
Malama, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allahu in mu dawo sai mu.
Na'am.
Masu kallon mu, kun dai ji yanda malamin ta yi mana bayani, take cewa koya ne in dai wannan gurin aka sa shi ya zama muhalli ne na rayuwa, to ya wajabta a kanmu mu nemi izini kafin mu faɗa wannan wajen. Wala Allah wannan waɗanda suke rayuwa a wannan wajen iyayenka ne ko kuma abokan zamanka ko makamantan haka, ko waye shi sai ka nema izininsa. Ba wai neman izini ne kaɗai ba, kamar yadda za mu ga cewa abin da ya fi shahara shine a yi sallama. A'a, har sai sun amsa maka. Abin da ayan take son ta faɗi muku cewa umarnin da take son ta cike muku shine cewa ta cike mana shine har sai sun amsa mana wannan izinin da muka nema a wajensu, sannan sai mu shiga musu waɗannan wuraren da suke rayuwa da shi, wala Allah gida ne ko ma duk wani abin da su sa shi a matsayin wannan waje ne da suka keɓance shi, muhalli ne na rayuwa ko aiki ko wani abu da suke yi a wannan wajen. In har dai sun katange shi ya zama labule ne tsakaninku da shi. Insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo malamin za ta ɗora mana daga inda ta tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan dai kuna bibiyan mu za mu ga cewa malamin tana koro mana bayani ne dangane da shimfiɗan wasu ayoyi kafin ta kai kan wani matsala da take son ta kai gare shi. Malama, to muna ji da ka gare ku dangane da abin da ya shafi neman izini da kuma waɗanne mutane ya kamata a nema izini da kuma ya ya kamata a nema wannan izini ɗin, sannan wane wurare ya kamata a nema musu izini.
Na'am. Kamar yadda muke bayani cewa dole ne duk gidan da muka san ba namu ba ne, har ma gidan namu.
Na'am. Eh.
Kamar yadda manzo ya kawo a wannan labarin da wani ya zo yana tambayansa Ya ce hatta mahaifiyarka ka yi sallama, gidansu ne, eh, hatta mahaifiyarka in za ka shiga mata ɗaki ka yi sallama saboda ta san cewa za ka shigo.
Eh. Eh. Yake ce mahaifiyarsa kenan, kin ga gidansa ne, gidansu ne ma. Mm. Na'am. Mm.
To wannan addinin Musulunci yana koya mana hukunce-hukunce ne da kuma ɗabi'u da ya kamata mu bi domin kauce ma duk wani abin da zai jawo ya zama zubar da mutunci ne ko kuma mutum ko ya kawo rage ƙima, yauwa.
Na'am. Na'am. Eh, na'am. Ko ya kawo rage ƙima na wannan addinin, saboda shi dama mun sani cewa mun ji abu ne da yake dukkan wani wanda Allah ta'ala yaka aiko shi ya faɗi mana cewa shi wannan addini ɗin kammalalle ne wanda yake cike yake da kamaloli.
Mm. Sosai. Sosai, sosai.
To in har muna son mu kai ga wannan kamalolin, mun duba mun gani manzon Allah bai bar mana komai ba, kamar yadda Alƙur'ani bai bar mana komai ba, haka shi ma wajen bayani yayi iyakan jajircewarsa wajen ya nuna mana komai da komai ga yanda za mu yi ga mahallansa.
Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai. Mm.
Duba da cewa manzon Allah ya zo cikin fasadin Larabawa, cikin wani yanayi ya zo ya same su da cewa ba su ma san waye kawo kansu ba.
Haka ne. Sosai. Mm, sosai.
Bare har su kuma in mu duba muka ga Larabawan nan mafi abubuwan da suke yi ba daidai ba ne.
Sosai.
Bai yi daidai da addini ba, amma ya kira su cikin hikima da kuma ƙwarewa da kuma kyakkyawan ɗabi'u ya kira su har yau aka samu canjin da a samu a wannan duniya ɗin.
Mm. Sosai. Ƙwarai. Haka ne sosai, saboda lokacin ai mun ga cewa kafin zuwan Musulunci mace ba a bakin komai take ba a wajen Larabawa, wanda har mutum bai so ya haifi mace.
Na'am malama. Eh, eh, na'am. Eh,
Ana ganin yana ganin wata naƙasu ne gare shi.
mm, na'am.
To a'a, ba haka abin yake ba. Da addinin Musulunci ya zo ya ce mana ai mace ita ce ma al'ummar.
Eh, ita ce ma abin ƙima. Na'am.
Mace ita ce al'ummar.
Na'am.
Dole ya zama an duk abin da zai zubar mata da mutunci an kiyaye shi.
Eh, na'am.
An ba ta darajanta saboda dukanmu mace ce in ta ba mu tarbiyya na gari za mu zama al'umma.
Eh, na'am.
Addinin Musulunci da ya zo sai ya ba mace wannan 'yancin. To shi yasa aka ce duk gidan da za mu shiga ko da mace ko ba mace sai mun yi sallama, mun nemi izinin mutanen gidan saboda kare musu mutuncinsu da kuma ƙimansu.
Eh, mm, na'am. Mm, na'am. Na'am. Na'am.
Sai ayan ya ci gaba da ce mana fa in lam tajidu fiha ahada.
Na'am.
Idan kuka je wannan gidan ba ku samu kowa ba, kuka ƙwanƙwasa ba ku ji kowa ba, fala tadkhuluha, aka ce kada ku shiga.
Eh, na'am. Na'am. Eh,
Kun ƙwanƙwasa kun yi sallama shiru, kun buga shiru, ba a ce muku shigo ba ko kar ku shigo, kun dai ji shiru.
ba ku ji an amsa ba. Na'am. Eh, na'am. Eh, eh.
Ƙila ba sa nan ne ko kuma dai ba su ji ba ko dai wani abu mai kama da haka.
Ko suna da wani, suna wani yanayin da suna son sai sun kammala sai su amsa maku.
Yauwa, sannan su amsa. To aka ce idan ba ku ji wannan amsan ba, kada ku shiga.
Na'am. Eh, mm,
Hatta yu'zana lakum, har sai sun muku izini.
na'am. Na'am.
Kada ku sake ku shiga har sai sun muku izini in kuka bubbuga kuka yi sallaman ba ku ji kowa ba.
Na'am. Eh,
Sai Allah ya ci gaba da cewa mene? Wa in qila lakum irji'u farji'u. Ba ma haka ba, kun yi sallaman sun ji ku sai suka ce ku juya kada ku shigo.
na'am. Eh, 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 na'am.
Musulunci ta ce ku juya.
Na'am. Ba wani abu ba ne kamar yadda Larabawa suka ɗauka cewa ƙila rashin ƙima ne ko kuma an wulaƙanta ka ne.
Shikenan ku juya ku tafi, ba wani laifi ba ne, yauwa, kamar yadda ake nuna kamar cewa an walaƙanta mutum. Yanzu muna Laraba lokacin zamanin jahiliya haka suke, amma idan muka duba malama a zamaninmu ma na yanzu akwai wannan.
Mm. Eh, yanzu eh, ka zo in juya.
Ya za a yi in zo gidanki ki ce in juya?
Na'am.
Ai kaman walaƙanci muke ɗaukan shi.
Eh, za a ga cewa musamman kuma ƙila za mu ji cewa manzon Allah kawo hadisosi da dama dangane da muhimmancin baƙo da kuma irin shi cewa rahama ne ganka da kuma ya za ka tarbi baƙo da sauransu.
Yauwa. Mm. Baƙo, yauwa. Rahama ne. Yauwa.
To amma kuma nan ayan Ƙur'ani.
To amma da manzo ya kawo mana wannan, sai aka kawo mana dokoki.
Na'am.
Ya baƙon zai yi a tarbe shi?
Na'am. Eh, na'am.
Sai ya nemi izini.
Eh,
So sai ayan ta ce mana idan ma suka ce muku ku koma, ku koma. Alal misali ƙila baƙon ya zo fa bai nemi izini ba.
na'am. Eh, ko kuma ma yanzu suna da wani uzuri.
Neman izinin nan ya yauwa, ko suna da wani uzuri bai san da zuwanka ba misali.
Na'am. Eh, eh, eh,
Ka zo kai tsaye ko kika zo kai tsaye bata san da zuwanki ba.
na'am.
Ta ce miki juya.
Mm,
To ai bai kamata in ji haushi ba don ta ce min in juya saboda menene asali ni ce ban nemi izini ba.
eh, na'am. Izini ba, na'am.
Kuma hanyoyin izinin neman izinin nan namu yanzu zamani ma canza abu mai sauƙi, muna da wayoyi za a ɗan tura ƙila zan zo gidan Ki baƙunta misali.
Eh, mai sauƙi. Mm, Mm. Na'am.
Mun nemi izini.
Hatta kuma malama, wajen garb da muke ganin cewa sun waye, su ne irin aka sa su kamar waɗanda ba musulmai ba, su suka sa su a matsayin fitila na kallon su.
Mm. Eh.
Su ba ma wai neman izini ba, da baƙo zai zo gidansu bai faɗi musu ba, hatta abinci bai da shi a wannan gidan.
Mm. Mm. Yauwa, to mun ga kenan abu ne mashuhuri a wajensu.
Za mu ga su wannan abu ne mashahuur, in ka je ma ba za ka ba za ka buƙaci abinci ba saboda ba a sa da kai ba.
Yauwa. Mm. Baka nemi izini ba.
Eh, sai ka nemi izini ne sannan hatta abincin gidan za a dafa da kai.
Yauwa. Mm. Yauwa, to kin ga musulunci ma ya kawo mana wannan.
Eh.
Gashi nan ya ce mana mu nemi izini, in ma sun ce kan mu shigo, kan mu shigo. Mu juya kawai.
Na'am. Eh.
Sai aka ce huwa azka lakum, shine mafi tsarki gare ku, ku juya ɗin.
Na'am. Na'am.
Kada ku ce dole dole sai kun shiga, ya za a yi ma a walaƙanta mu, ai sai mun shiga.
Eh, sai mun shiga. Na'am. Eh.
Aka ce wallahu bima ta'maluna alim. Allah ya san abin da kuke aikatawa.
Na'am. Eh.
Ya kamata duk sanda za mu shiga gidan mutum mu nemi izini.
Mm.
In kuma ya ba mu uzuri kada mu shigo, kada mu shigo, mu juya kawai.
Na'am. Eh.
Haka koyarwar addini ya ce mana, kada mu ce wai dole sai mun shiga ko kuma mu ga cewa kamar ya walaƙanta mu.
Na'am. Na'am.
Musamman idan ba mu nemi izini ba kafin mu zo.
Eh, kafin mu zo.
Mun zo mun same shi wani yanayi ƙila bai so a sani, ya ce a juya sai a juya.
Eh. Mm, na'am.
Haka koyarwar addini ya nuna mana.
Na'am.
Sannan yana da kyau musamman mu mata har mazan ma, duk wanda zai je gidan wani kafin ya je ne ya nemi izini.
Mm. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Saboda kowa yana da harkokin gabansa.
Eh.
Kamar misali ya tsara abubuwan da zai yi a rana babu tsarin baƙo.
Eh. Na'am.
Sai baƙo ya zo, zai iya rusa masa wani tsarin da ya yi.
Na'am. Eh. Na'am.
To amma tunda yanzu hanyoyin neman izinin nan mai sauƙi ne ba kamar da da ba wayoyin hannu ba da sauransu.
Eh, ba kaman da ba, eh. Na'am.
To idan muka nemi izinin an san da zuwanmu, tarban ma da za a mana daban ne saboda an san za mu zo.
Eh. Na'am. An san da zuwan, na'am.
To yana da kyau ba za ma a samu wannan ɓarakar ba.
Kuma tun a wancan neman izinin idan har ba za a iya ansan ka ba, za su faɗi maka cewa ka zo rana kaza ne, ƙila ma har su baka lokaci su ce ka zo ƙarfe kaza.
Yauwa, rana kaza. Yauwa, ƙarfe kaza. To wannan ba jahilci ba ne, addinin musulunci ne ma ya nuna mana mu haka.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda ana tafiya haka al'umma zai ta tafi a cikin aminci, cikin tsari, komai nata zai zama yana da tsari.
Cikin tsari. Na'am. Mm. Na'am.
Ya zama komai duka lokutan nan namu awa 24n nan ya zama kowa yana tsara shi.
Eh.
To idan mutum mai tsari ne za ka je gidan shi ya tsara lokutan shi, kaza zan yi a awa kaza, awa kaza, kuma sai kika zo kika je misali za a rusa mata ko za a rusa masa wannan tsari ɗin.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Kika rusa masa. Na'am.
To yana da kyau mu kiyaye. Kamar misali wani ya je gidanka baka kana da wani uzurin, ƙila bai nemi izini ba kafin ya zo, kawai dai ya kwashi ƙafa ne kawai ya tafi.
Na'am. Eh. Na'am. Ya ji. Mm.
To idan misali, alal misali shi mutumin gidan yana cikin wani yanayi ko kuma wani abin dai da bai so ma wani ma ya zo wajensa a lokacin, zai iya cewa a ce ba na nan.
Eh. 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 Kun ga mun sa shi.
To mun ga kenan an sa shi ya yi ƙarya.
Na'am.
To kuma wannan abu ne da bai dace ba, shi bai dace ya ƙaryan ba, shi kuma wanda ya je bai kamata ya sa shi a wannan halin ba.
Eh. Je ba ya sa shi. Na'am.
Zai iya yiwuwa in dai ya fito akwai wani babban matsala tunda kowa gidansa sirrinsa ne.
Eh. Eh.
To yana da kyau ko don guje ma wannan mu nemi izini kafin mu je gidan mutum.
Mm. Na'am.
Ko da a lokacin da za mu je ne kafin dai mu fito gida mu nemi izini mu ce kana nan in shigo misali.
Eh. Eh. Na'am.
To idan ma yana nan ɗin bai so ka zo zai iya cewa a'a ina da ɗan uzuri ka bari sai rana kaza alal misali.
Eh. Na'am.
To idan muka yi wannan za mu kauce ma shi ba zai yi ƙarya ba na farko.
Eh.
Shi kuma wannan ba zai saɓa doka ya zo lokacin da bai dace ba.
Da bai dace ba. Na'am.
To neman izini yana da kyau kuma yana daga cikin abin da addinin musulunci ya mana umarni.
Na'am.
Kaman ƙawayenmu mata yanzu misali a zamanin nan da muke yanzu, za ki ga cewa ƙawa kawai ta ga gidan ƙawarta ce za ta kwashi jiki ta tafi.
Eh. Eh. Mm. Ta tafi.
Alal misali idan kika je baki san ya za ki same ta ba musamman a wannan zamanin.
Mm. Mm.
Tana da tsarinta ko kuma sun tsara wani abu da maigidanta ba tsarin baƙuwa.
Na'am. Eh. Na'am. Baƙo a ciki.
Sai ta kwaso jiki ta taho ba ta nemi izininta ba.
Mm. Na'am.
To mun ga cewa kenan ba mu san halin da ta zai iya ma janyo mata matsala tsakaninta da mijinta alal misali.
Eh. Eh. Za ta iya zama cewa ta sanyo musu saɓani tsakaninsu ko kuma ya zamto cewa ƙila ta sa su sun yi asaran wani abu mai muhimmanci.
Ko kuma yauwa saɓani saboda ba ta nemi izini ba. Yauwa, zai iya yiwuwa.
Eh.
To ya kamata ko da Ƙawanmu ce ƙud da ƙud, mu nemi izini.
Mm. Eh.
Wance rana kaza zan zo ko kuma yau zan zo.
Na'am. Na'am.
Idan ba ta nan, tunda ƙila in na je ina so su mun wata hidima, misali na tarbata ko wani abu mai kama da haka.
Eh. Eh. Na'am.
To idan na sanar da su kafin na je, zai zama cewa sun san da zuwa na, sun shirya ma wannan, yauwa, na su yi min wannan hidima ɗin.
Eh. Na'am. Kuma har wata fursa ne na ba su na su yi min wannan hidima ɗin. Na'am.
Saboda wannan idan misali,
Kuma haka zalika idan ba su da shi ne ma zai zama fursa ne na ba su na su ɓoye wannan babun nasu.
yauwa, yauwa, za su ɓoye shi.
Ƙila wala Allah inda za su dafa miki abinci kala uku ne sai a nemi kala ɗaya ko kuma ɗayan ma ba zai yi ba sai an mashi wasu dabararraku.
Mm, yauwa. Mm, mm, sosai.
Ƙila inda zai zama da kayan abinci kamil awa ɗaya zai wajen dafa shi, amma idan babu sabida za a je nemo wasu abubuwa ne a haɗa tunda mun san iyayenmu gidan hikima, sai ya zama zai ɗauki lokaci ne ƙila awa 3 ko 4, amma kuma za a fitar da abinci ne mai kyau da in kai ka gan shi bayan an gama haɗa shi ba za ka taɓa tsammanin daga wancan abubuwan ne a haɗa shi ba.
Mm, sosai. A je a ɗan nan nemo. Mm, sosai. Yauwa. Mm, mai kyau. Mm, sosai. Yauwa, saboda ban je na faɗa musu kai tsaye ba, ban san halin da suke ciki.
Eh, na'am, kuma kin ga sun fita kunya, ga shi dai abinci ne sosai mai lafiya amma kuma ga ta yanda aka haɗo shi.
Sosai. Mm, sosai. Sosai, sosai.
Na'am.
To mun ga cewa kenan wannan in muka yi haka zai zama kowa an ba shi haƙƙin shi yanda ya kamata.
Eh. Eh, na'am.
Ita baƙuwa an tarbe ta yanda ya kamata, shi ma mijin ba a takura masa ba, ya san da zuwan baƙuwan, dama ya kamata ya sani tunda ai shi zai nemo in abin da za a dafa nema in wani abun.
Eh. Eh, da zuwan baƙuwan, na'am. Eh. Mm. Na'am.
To yana da kyau mu kiyaye wannan, saboda yin wannan zai iya kawo rashin jituwa.
Na'am.
Misali ta je gidan ta ga ba a karrama ta ba, ko irin a mata wani abin da bata dai ji daɗi a ranta ba, za ta ga bata ji daɗi ba, ko ta ga ma kaman wance ta walaƙanta ni.
Eh. Eh. Ta ji daɗin shi ba, na'am. Eh. Wanda matsalan daga asali take ba daga nan ba ne.
Yauwa, wanda kuma asali matsalan daga ina ta zo.
Mm, na'am.
So saboda wannan yana da matuƙan amfani mu riƙa neman izini, musamman a zamanin nan da ake na tattalin arziki.
Eh.
Ƙila ran da za ki je ba ta da shi.
Eh.
To idan na nemi izini za ta samun wata rana wanda tana tsammanin in sha Allahu za a ɗan samu abin da za a yi min hidima da shi ko za a yi miki hidima da shi.
Na'am. Tuna yauwa, eh, na'am. Na'am. Eh.
To wannan yana da kyau a cikin addini ya zama muna kiyaye irin waɗannan abubuwa.
Na'am. Na'am.
Saboda muna da hanyoyin sadarwa yanzu da yawa, ba mu da wannan matsalan.
Mm, da yawa. Mm, ko kai in ba ka da shi ko naka ya samu matsala da ka faɗi ma maƙwabcinka zai kai masa saƙo.
Wani naka na da shi, yauwa, zai kai saƙo ya ce wance za ta zo.
Na'am. Musamman yanzu ci gaban nan da ya zo ƙila abu ɗaya zai haɗa mutane 100 wanda a ciki ba za ka rasa wanda za ka ba shi saƙo ya kai ma wane ba.
Sosai. Mm, sosai, sosai. Sosai, sosai. To wannan idan muka kiyaye zai zama cewa rayuwar mu ta tafi da kyau, ba a samu saɓani ba tsakanin juna.
Mm. Mm. Na'am.
Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa huwa azka lakum.
Na'am. Na'am.
Yin hakan idan kuka yi shi ne mafi tsarki gare ku.
Na'am.
Ma'ana zai sa ku tsarkake zukatanku.
Mm, na'am.
In kuka je ba lokacin da ya kamata ba, wani zarge-zarge da wani duk zai tsarkake shi saboda kun nemi izini.
Eh, duk zai tsarkake shi. Na'am. Na'am.
Da a ce an nemi izini ne aka je aka yi walaƙanci ko wani abu mai kama da haka, to wannan wani abu ne daban.
Eh. Daban.
To amma tunda ba a nemi izini ba, duk uzurin da mutum ya kawo maka ka karɓe shi kawai, in dai baka nemi izini ba.
Na'am. Eh. Eh, na'am.
Shi ya sa Musulunci ya ce mana mu nemi izinin kawai kafin mu je.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda shi neman izini zai kiyaye mutunci da kuma kare duk wata saɓani da taka iya zuwa ta samu su mutane biyu ɗin.
Na'am. Na'am. Su mutane, na'am.
Akwai ƙissan da Shahid Mutahhari ya kawo a cikin littafinsa, yake cewa akwai wata rana baƙo ya zo gidansa.
Na'am. Na'am.
Ya san dama da zuwan baƙon, shi baƙon wani mai huɗuba ne haka.
Eh. Na'am.
Da ya zo gidansa ya zama ya baƙunce shi, bayan ya ɗan kwana haka sai ya ce zai je ya ziyarci wani malami.
Na'am. Na'am.
Wannan malamin Ayatollah Bahjat.
Na'am.
To shi Ayatollah Bahjat babban malami ne.
Na'am.
Sai shi wannan mai huɗuban ya tashi ya tafi gidan Ayatollah ɗin, eh, ya je domin ya ziyarce shi, amma fa bai gaya masa zai je ba.
Eh. Ayatollah Bahjat. Na'am. Na'am. Eh.
Kawai dai ya tashi ne ya tafi zai ziyarce shi.
Ya tashi ya je ziyarce shi. Na'am.
To da ya je sai ya aika aka yi sallama, ya ce ma mai gadi ka ce wane ne ya zo.
Eh.
To da ya aika sai Ayatollah ya ce masa a'a, a je a ce masa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri ina cikin wani aiki.
Ya koma. Na'am. Na'am.
Shi wannan bawan Allah sai bai tafi ba, ya tsaya dai ya ta jira, ya ta jira, ya ta jira.
Eh.
Sai fa ya ƙara aikowa ya ce ku je ku ce masa fa ina wani aiki, ba zan samu ganin shi ba.
Eh. Na'am.
To da ya gaji ya gaji sai ya tafi.
Na'am.
Da ya tafi, to a wannan yanayin bai san a wani yanayi Ayatollah Bahjat yake ba.
Na'am.
Ya je wajensa bai nemi izini ba.
Eh.
To kuma a wannan yanayin yana muɗala'ar littattafai ne haka, yana so zai je ya ba ɗalibai karatu.
Eh. Na'am. An riga an tsara komai.
To gashi kuma ya riga ya musu alƙawari ɗalibai zan zo ƙarfe kaza in ba ku karatu.
Na'am. Eh. Na'am.
To sai ya zama cewa idan yawwa
Wanda ba sha'anin malami ba ne ya zamto cewa ya gota alƙawarinsa.
ya saɓa alƙawari, tunda dama shi ba yi da alƙawari da wannan bawan Allah da ya zo, da wa'ancan ɗaliban yake da alƙawari.
Eh. Na'am. Mm. Na'am.
To da lokacin yana muɗala'ar littattafai da zai je ya ba su karatu, kuma ya tsara lokutansa cewa awa kaza zan yi muɗala'a, awa kaza zan duba littafi, awa kaza zan je in ba da karatu.
Na'am. Eh. Mm. Karatu. Na'am.
To a cikin wannan awannin babu wani awa ko mintuna da zai iya ba wannan bawan Allah saboda bai nemi izininsa ba ya zo.
Da zai iya na'am. Eh. Na'am.
To shi kenan baƙo sai ya tafi, da ya tafi bayan kwana 2 Ayatollah Bahjat ya ga wani ɗalibinsa daga cikin ɗalibansa shine Shahid Mutahhari.
Na'am. Eh. Na'am.
Allah ya musu rahama.
Mm.
Sai ya zama ya ce masa kwanaki akwai baƙo da ya zo gidanka, ya zo wajena zai ziyarce ni.
Eh.
To lokacin ga abin da ya hana ni ya sa ban samu ganin shi ba.
Na'am.
Ya gaya masa duk abubuwan da ya faru, ya ce amma ka ce masa ya yi haƙuri.
Na'am. Eh.
Idan na gama ba da karatuttukana ni da kaina zan zo in ziyarce shi har gida.
Na'am. Eh.
To kuma a wannan lokacin baƙon ya riga ma ya tafi.
Eh.
Har ya gama zaman shi, ya gama baƙuntan shi, ya koma inda yake.
Ya koma. Na'am.
To bayan wani lokaci mai tsayi ma an daɗe da yin wannan abun, har wasu sun fara mashi wannan baƙon mai huɗuban magana.
Eh. Eh.
Ai baya so ya ganka ne, baya son ganin mutane.
Eh. Eh.
Kun ga kenan su suna zargi, kuma abin da bayi da kyau kenan a cikin addini, ba su san meye uzurin da ya sa ya ƙi fitowa ba.
Eh. Eh. Na'am. Ba su san meye uzurinsa ba. Na'am. Eh.
Saboda su malamai suna karrama kowa, kowa nasu ne.
Eh.
To tun da suka ga cewa ko ya ce a'a ba ni da lokaci, ai sun san tabbas akwai wani dalili, haka kawai ba zai ce ba.
Eh. Eh.
To amma da yake mutane dai kowa da irinsa, sai ana ce masa ai dama ba zai ganka ba, yaushe zai ganka?
Eh. Na'am.
To bayan an daɗe haka sai shi Ayatollah Mutahharin ya gan shi ya ce masa ai wane ya ce ka zo za ka ziyarce shi, kuma ranan ga abin da ya hana shi, ga abin da ya hana shi, shi ya sa ma bai zo ya samu ganin ka ba.
Eh. Na'am. Eh. Bai karɓe ka ba. Na'am.
Amma ya ce ka yi haƙuri zai zo ya ziyarce ka. Sai ya ce a'a, shi dama bai yi fushi ba, ya ce ai laifinsa ne da ya zo bai nemi izini ba.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Kun ga kenan bawan Allah shi ma ya san cewa bai ga laifin shi Ayatollah ɗin ba, saboda ya san cewa laifinsa ne.
Mm. Kun gani, na'am. Eh, laifin nasa ne, ya karɓi laifinsa.
Eh, laifinsa ne ya karɓa.
Na'am.
Ya kamata ni ne ya kamata kafin in je in nemi izininsa cewa zan zo.
Eh, ki nemi izininsa. Na'am.
Ya ce me yasa muke yaba ma wasu turawan?
Eh.
Ga su su ba wai addinin musuluncin suka sani ba, amma suna da wannan tsarin.
Musulunci. Na'am.
Dole ne in wani zai zo gidan wani sai ya sanar da shi.
Na'am.
Sai ya sanar da shi, ya nuna masa cewa zan zo gidanka, zan zo in ziyarce ka, sannan ya ba shi izini.
Eh. Na'am. Izini.
Kai tsaye in baka zo baka nemi izini ba za su ce maka a'a koma, ko kuma ni ban da lokaci.
Na'am. Eh, musamman yanzu kuma za mu ga cewa abubuwa sun yawa wanda suke na hanyar sadarwa, kuma a sauƙaƙe da za mu nema izinin nan.
Sosai. Ƙwarai.
Ɗan kalma kaɗan mun nema izini an ba da, eh, an wannan.
Mun nemi izini an ba mu. To shi yasa yake cewa shi yasa turawa suke burge mu. Gashi dai ba suna da addinin ba ne, amma kuma abin da suke yi addininmu ma ya kawo shi.
Eh. Eh.
Ya ce mana mu riƙa yauwa a wajen ƙila addinin musuluncin ma suka samo wannan abun kuma suka riƙe shi suna amfani da shi.
Eh, wanda shi ne ma a wajen shi ƙila suka ɗebo. Mm. Eh. To sai wanda su yanzu ma ai in ka je kake ce musu wannan abun za su ga abu ne da tuntuni sun huce wajen shi.
Mm. Yauwa sosai.
Ta ya ma mutum zai faɗo maka gida misali ba tare da ya ƙwanƙwasa ba, ko kuma ta ya mutum zai zo maka gida da bai sanar da kai ba?
Eh, bai sanar da kai ba. Sosai. Baka san da zuwan shi ba.
Daga cikin kuma abun nan ɗin da yake biyowa baya shine bai da abinci a wannan gida ɗin.
Mm. Sosai, sosai.
Wanda wasu ma in kika ga za ki gani cewa sun bambanta, hatta ruwa da irin wannan ba za su kawo ma mutum ba.
Mm. Mm. Duk ba za a maka ba.
Eh.
Za dai a maka warning na nuna maka cewa bai fa kamata ba abun nan da ka yi dan gaba sai ka kiyaye.
Mm. Bai kamata ka kawo ka zo wannan ba. Eh.
To mun ga idan muka duba za mu ga wannan bawan Allah.
Wani ma ƙila ba zai ma buɗe maka gidan ba, ta windo zai leƙo ya ce maka menene ko kuma meye aikinka ko kuma koma yanzu bana da buƙatanka.
Yauwa, zai ce koma. Eh. Mm. Sosai.
Na'am.
So idan muka duba za mu ga cewa wannan bawan Allah ya masa uzuri saboda mene?
Na'am.
Shi ma ya san abin da ya kamata.
Eh.
Ya san bai nemi izini ba kafin ya je, saboda haka da abin da aka yi masa ba zai ga laifin wanda ya je wajensa ba.
Eh. Wanda ya masa. Na'am.
Shi ne zai ga laifin kansa da bai nemi izini ba.
Yauwa, saboda shi ma da za a ce yanzu an bar ɗalibai an tara su, gashi an riga an gama komai, malam zai zo ya musu bayani, zai zo ya ba su karatu an yi sabida shi duk an ruguza wannan abun.
Mm. Yauwa. Sosai. Sai bai zo ba. Ɗaliban masu yawa kuma saboda mutum ɗaya ba za a ruguza ba.
Yauwa, eh, ƙila kuma ɗaliban nan wani ma ba daga inda yake ba, ya sha wahala sosai kafin ya kawo wajen nan.
Sosai. Ya taho wajen sosai.
To sai ya zamto cewa an ce mishi kawai malam bai samu zuwa ba, sai a ce uzurin malam shine wannan baƙon ne ya tare shi.
Mm. Eh.
Shi kanshi baƙon ba zai ji daɗi ba, ba zai ji daɗin abin da kenan abin da zai ji daɗi ya fi mishi akan cewa a ce an ba su wannan karatun shi ba a gansa ba.
To sosai, sosai. Sosai. A ce an ba, yauwa, shi a ba shi haƙuri sosai.
Na'am.
Saboda ya san haka ya ce ai ma laifina ne saboda ni ne ban nemi izini ba.
Na'am.
To da za mu kiyaye irin wannan za mu ga cewa ba a riƙa samun ɓaraka ko rashin jituwa a tsakani ba.
Eh.
Kamar misali, alal misali ni ce mace na kwashi 'ya'yana uku, huɗu, na tafi gidan ƙawata lokacin gama abincin rana misali.
Na'am. Eh. Na je. Eh. Na'am.
Tsakiyar rana ban gaya mata za ni ba, bata san za ni ba, ta yi abincinta daga ita sai mijinta sai 'ya'yanta.
Ne. Eh.
Ni kuma na kwashi nawa 'ya'yan na tafi.
Na'am. Ga rai mutane da yawa ba kaɗan ba.
To, to abin da zai faru a wannan gidan ko dai su hana min abincin ni da 'ya'yana ko kuma su ba ni ni su su haƙura.
Eh. Na'am. Su takura kansu. Na'am.
To za mu ga cewa wani abu ne da zai faru wanda ba a ji daɗin shi ba.
Eh. Na'am.
Idan suka hana min in ga sun min rowa misali.
Eh.
To amma kuma me laifina ne?
Ko kuma ƙila kai ma kana da buƙatarsa.
Yauwa.
In kuma suka ce eh, in kuma su ce sun baka su ba su ci ba, kai kanka ba za ka ji daɗi ba a matsayinka na baƙonsu.
Ƙila ma shi ne abincin kaf da kaf da kaf aka dafa shi. Ba za ka ji daɗi ba. Yauwa.
Na'am.
Zai zama kawai dai gidan an samar da wani abu ne na rashin jin daɗi.
Eh.
Su yaran ƙila sun sa rai ma za su ci abinci, an gama musu abinci sai ga baƙi.
Eh.
Aka ce ku haƙura a ba baƙi, me zai faru?
Eh.
Ƙila ma su kama kuka da wani abu mai kama da haka saboda mene?
Na'am.
Ba a yi sanwa da ni ba da ni da 'ya'yana da na kwaso jiki na zo.
Da eh. Na'am.
To idan ya zama muna kiyaye irin wannan ba za a riƙa samun saɓani ba.
Na'am.
In zan je in sanar kuma ai ma bai kamata ma in tashi in je lokacin cin abincin rana ba tunda ban sanar ba.
Kuma kaman yanda muka yi ishara muka ce manzon Allah ya kasance ya ce baƙo rahama ne, har sai an kiyaye waɗannan ƙa'idojin ne zai zama cikan wancan bayani ɗin na cewa su baƙon sun zamto rahama, waɗanda su kansu sun ji daɗi, waɗanda kuma aka je da ahalin gidan gaba ɗaya sun ji daɗi suna marhaba da zuwansu.
Na'am. Na'am. Sosai. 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 Idan muka duba za mu ga Manzo Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam shi kansa duk gidan da zai je sai ya tsaya a bakin ƙofa ya yi sallama, ya yi muku salamu alaikum Ahlul Bait.
Mm. Na'am. Na'am.
Idan bai same su ba zai juya ya tafi.
Na'am.
Hatta gidan ɗiyarsa Sayyida Zahra salamullahi alaiha idan ya je sai ya nemi izini daga ƙofar gidan.
Na'am. Eh. Na'am.
Da ko zai je ba sa nan ko kuma bai ji amsa sallama ba yana juyawa ne.
Na'am. Basu eh, yana juya.
Gashi cewa mun ga gidan 'yarsa ce.
'Yarsa ce, na'am.
To amma saboda mene? Akwai mijinta a gidan.
Eh, akwai yaranta, akwai ita karan kanta.
Akwai dai yaranta duk gida dai sirri akwai ita karan kanta tunda a can an ce mana ko mahaifiya ce.
Na'am. Eh.
Wa Manzo Sallallahu Alaihi wasallam in za mu koyi da shi za mu ga cewa hatta gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha baya zuwa kai tsaye.
Na'am. Na'am, malama mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. A nan kuma lokaci ya yi mana halinsa, muke ce muku sai wani shirin na gaba.
Na'am.
Yanda mun ji bayanoni da dama daga bakin malaman, kuma mun ga yadda addinin musulunci ya tsara mana, kuma in mu duba za mu ga cewa wannan abin yanzu ba wani abu ne mai wahala ba. Sannan mun ga wannan wanda muke koyi da shi a wannan addini, wanda Allah ta'ala ya sa mana shi ya zama shi ne a tsakaninmu wanda za mu yi koyi da abin da ya mun ga da karan kanshi shi ma a aikinsa, hatta gidan ɗiyarsa in ya je, wanda shi yaka haife ta, ‘yarsa ce, idan ba sa nan ko kuma ba su mishi izini ba yakan koma sai wani lokaci ɗin ya sake dawowa insha Allah. Ina fatan cewa mun amfana da abin da muka ji. Ina mana addu'an cewa Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon aikatawa. A nan kuma muke muku sallama a wannan shirin da ni da nika gabatar da kuma babban malamin namu da kuka ji daga bakinta. Nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.